Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka a Taskar Asararu. Kamar yadda kuka sani. ‘Yan uwa, kar ku sha'afa dai, ita wannan tasha ce kamar yadda kuka sani wadda ta yi fice wajen kawo muku laƙunƙuna kala iri daban-daban domin taimakon al'umma mabambanta da gurare mabambanta. So ku yi haƙuri saboda kwana kaɗan gaskiya mun ɗan rabu da ɗora aiki sakamakon muna da wasu ayyuka a ƙasa, wasu tashoshi da muka abun nan, kuma da ayyuka dai na jama'a da suka ɗan yi mana yawa sosai. Gaskiya ba ma samun lokaci, amma muna sane da ku, ba wai mun manta da ku ba ne. To ‘yan uwa, kamar yadda ka sani, a yau ma wannan YouTube channel tamu ta yi bincike, ta kawo muku wani gagarumin asiri, babban laƙani mujarrabi wanda kuka daɗe kuna nema. To a yau ga shi mun zo muku da kalar irinsa. To ɗan uwa, abin da muke so da kai da Allah, idan wannan shine farkon halartar ka wannan YouTube channel tamu mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan zai baka damar samun wasu sababbin laƙunƙunan mu da shirye-shirye kala iri daban-daban idan mun ɗora za ka gani insha Allahu. To ɗan uwa, kamar yadda ka sani, wannan babban sirri mujarrabi ne, an gwada an gwada ya inganta, wanda muka zo muku da shi. To game da mai neman farin jini ko in ce mallaka. To mallaka ce budurwarka za ka mallaka, a'a ke ce kike da saurayi kuma ba kya gane wa irin al'amuran da yake zo miki da shi, kamar zai yi kamar ba zai ba. To alhamdulillah, ga hanyar da za ki kama shi. To kai ma kuma idan kai ne kake son wata yarinya, sai ya kasance danginsu ba sa kaman goyon bayan al'amarin, ko kuma a'a wani daga can kaga yana neman ya raba kanku, ko ita shaƙiyancinta, tunda 'yan matanmu na yanzu gaskiya akan samu taƙadaran yara wanda a gidansu ma iyayensu ba su fi ƙarfinsu ba. To wannan shine maganin dukkan wata taƙadara dai wadda take neman ta rusa ma abin da ya shafi soyayyarka da ita. To ɗan uwa, idan ka tsinci kanka a cikin wannan kalar matsalar ta budurwa, ko kuma kin tsinci kanki a irin wannan matsalar ta saurayi, ko kuma yaro da ubangidansa, ko shi ubangidan da yaronsa. To abin da ake nufi dai a nan shine duk wasu lokacin da aka ce zuciyoyi ne guda biyu sun haɗu, ko kuma mutane guda biyu sun haɗu suke neman su farraƙe, ko kuma ake neman su haɗu waje ɗaya, ko da ba su rabun ba, ake neman su daɗa shaƙuwa, su daɗa cuɗanyuwa, ya kasance tsakaninsu kowanne yana damuwa da kowa kuma kowa yana jin maganar kowa. To wannan aiki ne wanda za ka aikata shi. To ɗan uwa, kamar yadda ka gani wannan hatimi ne ga shi nan. Da farko za ka nemi allonka. Idan ka nemi allo wanda ka sani da ana rubutu, za ka zo ka ɗora wannan hatimi ka rubuta shi a kai. Za ka rubuta shi ne ƙafa ɗaya tak kamar yadda ka gan shi haka. Idan ka rubuta shi, ɗan uwa, abin da za ka yi shi ne kamar yadda ka ga an sa sunanka ga shi nan ya kallo ƙasa, sunanta ya kalli sama. To abin da ake so shi ne kai wanda za ka mallaka sai ka sawo sunanka daga sama ya kallo ƙasa. Sunan wanda kake so ka mallaka kuma sai ya juya ya kalli naka, shi kuma daga ƙasa sai ya kalli sama. To ɗan uwa, in dai kai haka kamar yadda gani, to in Allah ya yarda, kamar yadda ka haɗa fuskokin sunayen, to insha Allahu Allah zai haɗa zuciyoyinku kuma za ku samu shaƙuwa da jituwa, kuma babu wani abu da zai zo ya shiga tsakaninku, babu wani mutum da zai iya raba ku saboda kun mallaki junanku insha Allahu. To da farko, to bayan nan idan ka yi wannan rubutun sai ka wanke rubutunka ɗan uwa. Idan ka wanke rubutunka da ruwa mai tsarki, to za ka nemi akwai zuma da ake amfani da ita. Za ka je kasuwa ko wajen wanda ka san yana ɗiban zuma kuma ana samun mai kyau a wajen shi, so sai ka nemi farar saƙa mai kyau wadda ba ta da mes, ba ta da gauraye, ba a yi ha'inci a cikinta ba. To lallai da ita ake yi insha Allahu. Sai ka zo ka samu sai ka zuba a cikin wannan ruwan rubutun hatimin da ka wanke. Idan ka zuba wannan zumar sai ka ɗauka ka yi bismillah, ka ce ya Allah ka mallaka mini zuciyar wane, ko kuma Allah ka mallaka mun wane. Allah ka haɗa fuskokinmu, ka haɗa zuciyoyinmu, Allah ka kau da dukkan wani abu da zai iya shiga tsakaninmu da shi ya raba mu insha Allah.
To ɗan uwa, insha Allahu idan ka yi wannan sirri za ka yi mana godiya kuma ka daɗa bibiyar wannan tasha tamu a koda yaushe, domin gaskiya 'yar Allah muna ƙoƙarin kawo muku mujarraban asara. Kuma kamar yadda kuka sani 'yan uwa, ga lambar wayar mu nan, ga duk mai neman wani cikakken ƙarin bayani to sai a tuntuɓe mu a kai, insha Allahu sai mu ba da amsa. Ko kuma wata buƙata ta musamman da mutum yake da ita, to akan iya mana tambaya. Idan muna da kalar abin da za mu iya magance magani da shi a kai, to za mu ba da taimako sosai insha Allahu. 'Yan uwa, a jarraba, a gwada, a yi mamaki sosai. Haƙiƙa wannan shine babban sirrin mallaka. To 'yan uwa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.